بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 28 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba 1996. Ash-Shaykhul Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, Allah ya ji kanshi da mahaifan shi da sauran musulmi baki ɗaya, ya ce wa nu'minu bi azabil qabri. Mu musulmi Ahlus sunna mun yi imani cewa azabar kabari gaskiya ce, za ta tabbata ga kafirai da munafukai da fasikai da fajirai. Amma dangane da fasikan musulmi da fajirai, to yana cikin aqidar mu ta Ahlus sunna cewa Allah zai yi musu azaba a kabari in ya so, in kuma ya so ya yafe musu sai ya yafe musu, saboda ba su mutu akan kafirci ba. Amma duk wanda ya mutu akan kafirci ko shirka ko munafunci ko zindiƙanci, wannan za a fare mishi azaba tun daga kabari. Wannan aqidar mu kenan. Amma musulmin da ya mutu yana shan giya ko yana zina ko yana gulma ko yana yin wasu al'amura waɗanda sun kai matsayin manya-manyan alkaba'i, ma'ana manya-manyan kaba'ira, amma ba su kai shi ga shirka ba ko munafunci ko kafirci ko zindiƙanci, to in ya mutu akan waɗannan irin laifuffuka, idan Allah ya so ya gafarta mishi zai gafarta mishi, don haka sai ya ƙyale shi tun daga kabari, ba zai mishi azaba ba. In kuma Allah bai nufa ba, sai ya fara ɗanɗana mishi azaba tun a cikin kabari. Ranar gobe kiyama in Allah ya nufe shi da gafara ya gafarta mishi, in Allah bai nufe shi da gafara ba ya sake ɗanɗana mishi azaba zuwa wani lokaci, Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga cikin wuta kai tsaye, ko kuma ya fitar da shi ta hanyar ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta hanyar ceton wani annabi cikin annabawa, ko wani bawa cikin bayan Allah, ko wani wali cikin waliyan Allah, ko kuma Allah ya baiwa Alqur'ani damar ya ceci wannan mutumi, ko kuma azumi, ko kuma wani cikin mala'ikun Allah, Allah ya bashi izini da dama akan ya ceci wannan bawan Allah saboda bai mutu akan kafirci ba. Wannan aqidar mu kenan dangane da al'amarin da ya shafi azabar kabari, cewa azabar kabari din gaskiya ce. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, kada a manta a nan yana jero aƙidojin mu ne kaɗan kaɗan a dunkule, zai zo zai ware wurare ɗaya bayan ɗaya yayi sharhin su. Ko da yake akwai wasu matsaloli waɗanda bai yi cikakken sharhi a kansu ba, to in muka zo kansu shine za mu tsaya sai mu sharhi kamar yadda muka fara a makon da ya wuce. Wa bil haudi, mun yi imani da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana nan da tafki. Wannan tafki nashi a wajen aljanna yake tun kafin aje aljanna, ma'ana a mahshar yake, a filin tashin alkiyama yake. Wannan tafki ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa wanda duk ya sha ruwan wannan tafki har abadan abidina ba zai sake jin kishi ba. Sa'an nan muka sake jin ma'aiki ya faɗi faɗin wannan tafki cewa gwargwadon shi kamar daga Madina ne zuwa San'a, wata riwaya ya ce kamar daga ainihin a birnin Makka zuwa Iliya, Baitul Maqdisi. To haka riwayoyi suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daban-daban daban-daban, waɗanda ainihin suke bayani akan faɗi da kuma girman tafkin nashi. A gwargwadon kofunan wannan tafki gwargwadon yawan taurarin sama, zaƙin shi ya fi zuma zaƙi, farin shi ya fi nono fari. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da labarin shi. Wanda duk yake bid'a ba zai je wannan tafki ba, balle ya sha ruwan wannan tafki. Waɗanda za su sha wannan tafki su ne masu bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sa'annan kuma waɗanda za su fara gangara wannan tafki su ne talakawa daga cikin muhajirai, waɗanda yake saboda talauci in sun nemi auren kyawawan mata ma ba a aurar musu. Duk mun zo mun yi sharhin waɗannan abubuwa a makon da ya gabata. To a yau shine malam ya ce wa nu'minu bi azabil qabri wa bil haudi. Mun yadda azabar kabari gaskiya ce, mun yadda kuma tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaskiya ne, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya shayar da mu wannan tafki dan girman Alqur'ani. Wa annal mizana haqqun, mun yadda cewa mizani da ke gwajin ayyukan bayan Allah gaskiya ne, saboda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin da al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tirmidhi da Hakim suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce A ranar alkiyama Allah zai ainihin kira sunan wani bawa daga cikin bayin shi a cikin dukkan halittu tun daga na farko har na ƙarshe, a ware shi a kira sunan shi kuma a tsamo shi a jama'a kowa ya gan shi. Sai a nuna mishi littafi tari mujalladi mujalladi har 99, duk kayan zunubai ne a ciki kawai. Kowane mujalladi ɗaya, manzon Allah ya ce tsawon shi da faɗin shi iya kallonka, to akwai guda 99 cike suke da rubutu kawai na zunuban shi, babu aikin alheri ko ƙwaya ɗaya a ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mishi ya ce, ya kai wannan bawa na, waɗannan duk zunubanka ne aka rubuta, kana musu wani abu daga ciki? Sai ya ce, ba na musu ya Allah. To kana da wani uzuri da zaka kare kanka? Ya ce, ba ni da uzuri ko ƙwaya ɗaya. To kana da lada ko da ƙwaya ɗaya wanda zaka kafa hujja da shi Allah ya maka rahama? Ya ce, ba ni da shi. Allah ya ce, a'a, kana nan da shi, ai a yau ba za a zalunce ka ba. Dama farkon tashin kiyama ana yi sai a ce la zulmal yauma, yau ba zalunci. Sai a jawo wata ‘yar takarda haka rubuce da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai a ce ka taɓa faɗan wannan kalmar kana mai sane da ma'anarta, ka yi aiki da abin da take hukuntawa, kuma tsakaninka da Allah ka faɗi, ba dan ka ɓata ran wani ba, ba dan ka ci mutuncin wani ba, ba dan riya ba. Wannan kalmar la ilaha illallah sai a ɗauke ta sai a ɗora ta a tafin mizani na dama, sai a ɗauko waɗancan mujalladai guda 99 masu ɗauke da manya-manyan zunuban shi a jiki, sai a ɗora su akan wancan tafi guda kuma na hagu. Wannan ɗan takarda, wannan ɗan kwali da yake ɗauke da la ilaha illallah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake sai nauyin shi sai ya rinjaye duk wancan na zunuban, sai Allah ya ce ka tafi aljanna. Mun fahimci wannan ko? To a cikin wannan hadisin akwai ilmomi da yawa, amma babban abu mafi muhimmanci da muke son mu cire, ashe mizani gaskiya ne akwai shi. Mun fahimci wannan ko? Kuma wannan ya nuna falalar ka san la ilaha illallah, ka san ma'anarta, ka yi aiki da abin da take hukuntawa. Faɗarta kawai ba zai isar maka ba. Ka karanta littafin Taysirul Aziz Hamid da kuma ainihin littafin Qurratu Uyunil Muwahhidin da littafin Fathul Majid. Sa'an nan akwai littattafai waɗanda aka rubuta akan la ilaha illallah, littafi na kurkusa wanda aka rubuta wanda ya sharhin duk abin da ake so game da la ilaha illallah wajen li'irabinta ne a lughal arabiyya, ma'anarta ne a wurin malaman aqida ta salaf. Sai ka samu littafin ad-doktor Sheikh Ahmad Muhammad Ibn Ibrahim na jami'ar Ahmad, na jami'ar Bayero ta Kano. Duk abin da kake buƙata game da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani a cikin wannan littafi. Sunan littafin Kalimatu Taqwa. Mun fahimci wannan da kyau ko? To dan haka mizani ɗin nan to gaskiya ne, mun yadda da shi, yana cikin aqidar mu. Mun fahimci wannan ko? Dan haka malam ya ce wa annal mizana haqqun, kuma mizani gaskiya ne, mun yadda da shi. Was-sirata haqqun, sirati ma gaskiya ne. Al-imam al-hakim da Baihaqi sun ruwaito hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sirati za a zo za a dora shi akan jahannama. In aka dora shi akan jahannama, kaifin shi kamar kaifin takobi. Sannan a cikin duhun jahannama, abin da zai taimake ka ka iya ganin shi ka samu ka ƙetare shine ayyukanka na alkhairi. Wani gaba ɗayan jikin shi zai ainihin kama da haske, sai ya haskake mai, sai ya gan shi, kuma sai Allah ya ƙetarar da shi. Wani kamar wulƙitawar walƙiya, wani kuma kamar ingarman doki, wani kuma ya zo ya wuce cikin sassarfa, wani ya zo ya wuce da rarrafe, wani ya zo ya wuce yana tafiya, yatsan shi kawai babba ƙwaya ɗaya shine da hasken a jiki, da haka zai samu ya ƙetara. Sai a zo ana godiya, mun gode wa Allah da Allah ya ƙetarar da mu. To hadisi ya tabbata akan haka cewa sirafi ɗin gaskiya ne. Sa'an nan kuma babu wani kowane ne shi sai ya ƙetare ta kan sirafi ɗin. A ƙarƙashin haka aka fassara ainihin fassara sahihiya ta waccan aya, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya. Babu wani cikin halittar Allah baki ɗaya, mutum ne ko aljan, sai sun ƙetara, sai ya ƙetara ta kan wannan ainihin wuta ta jahannama, ta kan sirafi kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan abu tabbas lallai ne wannan zai faru, Allah ya riga ya kaddara haka. To amma sai Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. Masu tsoron Allah sai a ƙetarar da su, azzalimai kuma sai a bar su a gugurfane a cikin wutar jahannama. To wannan siraɗi din Mutumin kirki ne kai ko mutumin banza, kowane iri ne kai, sai ka bi ta kanshi. Amma wani zai bi ta kanshi ma bai san ya bi ta kanshi ba, saboda Allah zai taimake shi ya ƙetare shi kiftawa kamar ainihin walƙiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin waɗanda suka fi dacewa. Wal ba'sa ba'da al maut haqqun, sa'annan tayar da matattu bayan sun mutu gaskiya ne. Wannan yana cikin aqidar mu. Allah yake za'amal ladzina kafaru allan yub'asu, kafirai suka ce wai ba za a tashe su ba. Kaga hikima alqur'ani, sai alqur'ani yake allan yub'asu, allan yub'asu. In baka san balaga da ijazul qur'ani ba, ba za ka iya fassara wannan wuri wa bahaushe daɗi ba. Sai ka zo sai ka ce wa bahaushe wai, don Allah da yake bada labarin bai yadda da magana ba, shi yasa yace za'amal ladzina kafaru allan yub'asu, wai kafirai suka ce wai ba za a tashe su ba. Kaga Allah bai yadda da magana ba kenan. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu, qul bala, ka ce musu a'a, ƙarya kuke yi, la tub'asunna, wallahi sai an tashe ku. Wa rabbi, qul bala wa rabbi, Allah yake ka ce na rantse da ubangiji na sai an tashe ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, duk abin da kuka aikata sai an ba ku labari. Wa zalika ala Allahi yasir, wannan abu ne wanda yake mai sauƙi a wurin Allah. To shine wani kafiri ya riko kashi ya yi fari kwal, ya zo ya jefar da wannan kashi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim. Irin bakan maganan nan da ainihin kafirai suke, wane ne ya isa ya tashi wannan kashi? Gashi ya koɗe ya zama fari sal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne yake mishi ramuwa. Kowane malami zaka iya wa'azi kai mishi raddi, in ya ga dama ya rama ko kuma ya ƙyale ka ka tafi a tutar iska. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ka taɓo shi, Allah ne zai ɗau nauyin yawa abin shi raddi. Saboda haka da suka zo suka yi manzon Allah wannan bakar magana, za'ama allazina kafaru a qul man yuhyi al-izama wa hiya ramim, sai Allah yake qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah da ya kagi halittar kashi din tun farko yana da ikon kuma ya dawo ya sake ainihin wato tayar da shi. Kirkiro halittar bai yi wuya ba, sai mai da abin riborin shi ne zai mishi wuya, a dawo da abin yadda yake, ai wannan mai sauƙi ne. Mun fahimci wannan ko? To lallai yana cikin aƙidar mu cewa bayan mutum ya mutu za a tayar da shi. Wannan tayarwa kuma gaskiya ce, Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisai sun tabbatar da wannan, ijma'i ya tabbatar da wannan. Shi yasa waɗannan na daga cikin abubuwan da babu saɓani a tsakanin musulmi. Duk wanda ka je yayi saɓani akan wannan, kai tsaye da ijma'in musulmi shi kafiri ne, don babu wani musulmi da zai ce shi ba za a tayar da shi ba. Kafirai ne suke da wannan aqidar. Shi yasa aka samu Abdurrahman dan gidan Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda, kafin ya musulunta haka al'amarin yake fa, sai ka zama kafi kowa zama mutumin kirki cikin halittar nan bayan annabin Allah kamar Sayyidina Abubakar, amma sai Allah ya baka ɗakan gararre. Abdurrahman dan gidan Sayyidina Abubakar Siddiq kafin ya musulunta tantagaryar kafiri ne kuma mai taurin kai da tsiwa. Ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, Abubakar ya zaunar da shi, ya mai wa'azi, ya mai wa'azi, ya mai wa'azi, ya gaya wa Sayyidina Abubakar bakar magana. Abubakar ya rasa yadda zai da shi. Ƙarshe kawai sai wannan yaro ya buɗe baki ya ce wa uban, kai da kake cewa in ban yi imani da addinin ku ba za a tashe ni a yi mini azaba, wa qad khalatil qurunu min qabli, duk mutanen da suka wuce ba a tashe su ba, sai a kaina ni Abdurrahman za a fara. Ka ji bakar magana. Wai duk waɗanda suka wuce da can ba a tashe su an musu azaba ba, sai akan shi za a fara. To shine Allah madaukakin sarki ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, wanda duk yake cewa uwarshi da uban shi Allah wadaran ku, kai can ku, uffin kash, ka wannan fadar kalmar kawai saban Allah ne. Uffin lakuma ata idanani an ukhrija, yanzu nan wai alƙawari kuke mini kuna cewa wai in ban yi imani ba za a fitar da ni, za a yi min azaba. Wa qad khalatil qurun min qabli, bayan halittu sun wuce da yawa kafin ni. Wa huma yastaghisanillah, iyayen nashi da Sayyidina Abubakar da Ummu Ruman uwar shi kenan, su ko suna bautawa Allah, suna neman agaji a wurin Allah, Allah ka agaje mu wannan ɗaya musulunta. Ka gani su mutanen kirki ne, amma shi kuma gashi ya zama wani iri. Shine Allah ya ce wa huma yastaghisanillah wailaka, Allah wadaranka, amin, kai sauri kai imani, inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu ma hadha illa ifkun qadim, wannan ƙarya ce, tatsuniya ce ta mutanen da kawai. To amma ƙarshe Allah ya taimaka bayan an yaƙin Badar, Allah madaukakin sarki ya mishi gamdakatar, Ya zo ya musulunta, har aka wayi gari magogin Abdurrahman shine magogin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya goge bakin shi na ƙarshe, daga nan ya mutu. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. الإمام البخاري يروي حديثي عائشة تتي من زن الله صلى الله عليه وسلم yana rungume a tsakanin hannayenta da cinyoyinta, bai da lafiya, idanuwan shi sun kakkafe, yana kallon sama, yana Allahumma ila rafiqil a'la, ya Allah na zaɓi in koma wurinka, ya Allah na zaɓi in koma wurinka, saboda Allah ya bashi zaɓi ne, ka zauna nan duniya ka fi so ko ka tafi wurina? Sai ma'aiki ya ce ya Allah na zaɓi in koma wurinka. Ma'aiki yana faɗar wannan kalma sai ga Abdurrahman ya shigo da magogi, ya shigo ya gaida Annabi, lokacin ya musulunta. Sai Annabi ya kwallara wannan magogi ido, sai Aisha ta fahimci ma'aiki yana son wannan magogi ne, amma Allah bai ba shi damar ya iya buɗe baki ya faɗi ba. Kaga mutuwa kenan. To shine Aisha sai ta ce wa Annabi kana buƙata ne? Sai ya nuni da ka, ya ce eh, da ka ya nuni. Sai ta karɓa, sai ta balla biyu, da ta balla biyu sai ta karɓa, ta tauna, ta tauna, ta tauna, sai ta ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya goge ainihin bakin shi. Yana goge bakin shi sai ya aje wannan aswaki, sai Allah ya zara ran shi. Dan Allah gidan Sayyidina Abubakar sun samu daraja ko ba su samu ba? Yar Abubakar ita ke rungume da Annabi sallallahu alaihi wasallama har Annabi Allah ya ɗauki ran shi. Dan Abubakar Abdurrahman shine ya ɗauki magogin shi ya bai manzon Allah ya goge baki. Dangin gidan zuriya Abubakar sun samu daraja ko ba su samu ba? To shi yasa cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wannan kazafi da aka yi wa Aisha kar ku ɗauka sharri aka yi muku ku mutan gidan Abubakar, daraja ce kuka samu, tunda har kiyama ta tashi Allah ya saukar da ayoyi guda 10 yana barrantar da 'yar gidanku cewa mutuniyar kirki ce, kuma ta samu darajar da ita duk matan Annabi ba su samu ba, ta samu darajar da duk wata 'ya da za a haifa har duniya ta tashi kuma ba za ta samu ba. Dan duk wanda kai wa kazafi cewa kaza ta yi zina, gaya shi ne mai bulala 80. Amma Aisha in ka ce ta yi zina, wannan ba wata bulala, kai tsaye you are sentenced to death, kashe ka kawai za a yi, ba ka tuba ba wani abu, kawai saboda ka karyata Alkur'ani ne kai tsaye. Kuma Aisha ba ta da rai balle ta ce ta yafe maka, don haka a wurin musulunci sai a kashe ka kaulan wahidan. Ta samu daraja ko bata samu ba? To wannan shine. To dan haka wajibi ne kai imani da cewa in an mutu za a tashi. Dan haka Sayyidina Ali ya ce walau anna idza mutna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Yace da a ce in mun mutu za a ƙyale mu mu bi kasa, da abin ya zama da sauƙi, da mutuwa ta zama hutu. Yace amma in muka mutu ba za a ƙyale mu ba, za a tashe mu. Da an aka tashe mu daga tashi za a ce a wuce aljanna, da abin ya zama da sauƙi. Yace amma kuma an aka tashe mu din ba za a ƙyale mu ba, sai an yi maka hisabi kafin kafafuwanka su matsa daga inda ka tashi ɗin nan, sai an yi maka tambayoyi tukuna, daga nan ko wuta ko aljanna. To shi yasa tayar da matattu bayan mutuwa gaskiya ne. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? Allah ya shiryar da mu. Wa anna Allah azza wa jalla yuqifu al-ibada fil mawqif wa yuhasibu al-mu'minina. Kuma yana cikin aqidar mu ahli sunna cewa Allah ne buwaya da ɗaukaka zai tsaye da bayan Allah fil mawqifi, a filin ainihin tashin alkiyama, wa yuhasibu al-mu'minina, kuma zai wa mu'minai hisabi. To me yasa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya ware mu'minai ya ce Allah zai wa mu'minai hisabi? Saboda dangane da al'amarin hisabi, Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda aka yi mishi hisabi ya shiga uku. Sai Aisha ta ce ya manzan Allah, ba Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi? To hikimar da ta sa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya ware wannan ainihin mu'minai da cewa Allah zai musu hisabi shine wannan hadisi na Bukhari. Aisha ta ce ba Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda duk aka bashi littafin shi da dama to za a yi mai hisabi mai sauƙi ba? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ai wannan ma'ana gifta mutane ne, kawo mutane gaban Allah shi ake nufi. Amma in aka ce za a yi maka hisabi ɗaya bayan ɗaya akan ayyukanka to ba za ka haye ba. To saboda haka ƙa'ida a wurin malaman Ahlus sunna shine wanda duk ka ji ainihin wato an tsaya an yi mishi hisabi ɗaya bayan ɗaya, to Allah Maɗaukakin sarki bai nufe shi da rahama ba ne kai tsaye. Don haka za a bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
To sai ainihin a kai shi wuta a yi mishi azaba gwargwadon zunuban shi. Amma muminai hisaban yasira shine nan malam yake ishara gare shi, shine Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Sai Allah madaukakin sarki ya kira ka ya ce kaga zunubanka, kaga zunubanka, kaga zunubanka, amma duk gaba ɗaya na suturta maka, na yafe maka, a tafi a kai ka aljanna. To wannan shine ma'anar hisaban yasira. To ya ta wace hanya za ka yi ka samu hisaban yasira? To akwai hanyoyi biyu. Duk wanda yake son ranar alkiyama Allah ya rufa mai asiri ba a mai bincike ba, sai ya karkada kunnen shi yaji. Na farko, bin sunna a nan duniya. Duk abin da aka ce maka kada ka ja, ka cije. Da an ce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya inganta, sai ka mika kai. Na biyu, duk sallar da ka zo za ka ainihin gidab da sallamarta, sallar farilla ce ko ta nafila, sai kai addu'a, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, ko kai so ɗaya, ko kai so uku, ko kai so bakwai, ko ka kai zuwa so 10. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana nan a cikin littafin Sifatus Sala na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya kawo shi a ƙarshen wannan littafi nashi. Dan haka sai kai ƙoƙari ka ji iyakar abin da ake so kenan, amma in ba ka yi dauriya ba, da wahala shaidan bai haramta maka wannan falalar ba. Sai shaidan ya kawo maka shakka a zuciya, dan menene za a ce kaza, dan menene za a ce kaza, dan kai jayayyar sunna ɗin nan ranar alkiyama, wai ya zama ko dai baka dawwama a wuta ba dai kun dan zauna wani dan lokaci kai da iblis. Sannan in kana bin sunna din kuma, sai ke zama sallar taka akwai huduri a ciki, kana yin ta kana sane da abin da kake yi. Don in ba haka ba, sai ka zo har kai sallamar sallah kuma baka yi wannan addu'ar ba. To sai ka kiyaye waɗannan abubuwan da kyau. Allahumma hasibni hisaban yasira. To shine malam yake cewa ma'anar ta wannan shine ya Allah kai min hisabi mai sauƙi, ya Allah kai min hisabi mai sauƙi. Shine malam yake cewa wa anna Allah azza wa jalla yuqifu al-ibada fil mawqifi wa yuhasibu al-mu'minina. Allah madaukakin sarki ne buwaya da ɗaukaka, zai tsaye da bayan shi a filin tashin alkiyama, kuma zai wa mu'minai hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa anna al-imana qawlun wa amalun. Yana cikin aqidar mu ahli sunna cewa imani qaulun, ana faɗa shi da baka, sai ka faɗi kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi furuci da dukkan rukunan imani ɗin nan, imani da Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar lahira, da kaddara, da duk waɗannan rukunai na imani, sai ka faɗe su da bakinka. Sannan wa amalun, kuma sai ka yi aikin imani a aikace. Mun gane wannan ko? Kamar me? Kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji. To in ka fahimci bayanin da nake yi maka, sai ka fahimci ashe imani ya kasu kashi biyu dangane da wannan maganar da muke yi. Akwai ɓangarorin imani wanda abin da ake so bakinka ya furuci da shi, zuciyarka ta ƙudurce, ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu kuma, bayan bakinka ya faɗi, zuciyarka ta ƙudurce ɗin, to sai a samu gaɓoɓinka suna aikatawa. To a ƙarƙashin haka Imam Bukhari ya kasafta littafin shi. Farko farkon Sahihul Bukhari sai kawo Kitabul Imani. Abin da yake nufi da Kitabul Imani shine imani ɓangaren ayyuka. Na haka sai ka ji ya ce maka ka tashi ka yi ibada da daddare cikin azumi, aiki ne na imani. Zakka aiki ne na imani. Ka game da ɗan uwanka musulmi kai mai sallama, aiki ne na imani. Waɗannan ayyukan imani kenan Bukhari ya lissafo. In ka tafi ƙarshen Bukhari kuma, littafi na ƙarshe cikin Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, shi kuma littafin tauhidi. To shi kuma aqida yake gaya maka, abubuwan da harshen ka zai faɗi da wanda zuciyarka za ta ƙudurce. Sannan ya zo yana raddi ga Jahamiya da Mu'tazila da Qadariyya da ƴan Shi'a da dukkan sauran batattu a cikin wannan Kitabut Tauhid. Idan baka yi wa Sahihul Bukhari wannan fahimtar ba, ba za ka taɓa fahimtar cewa Bukhari ya karantar da aqidar salaf a cikin littafin shi ba. Sai ka rinka ganin kamar Bukhari littafi ne na fiqhun hadisi kawai. A Bukhari littafi ne aljami'u sahih, matattara ingantattun hadisai ne game da rayuwa da ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da kuma bayani akan zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana Bukhari akwai komai a cikin shi kenan, abin da ake son a nuna maka kenan. Mun fahimci wannan ko? Inna ma yana ka abubuwa a taƙaice ne, don haka ya sanya littafin nashi Aljami'u Sahih al-Mukhtasar min ayyamin Rasul sallallahu alaihi wa sallama wa af'alihi. Ma'ana matattara ce ta ingantattun hadisai, amma a taƙaice, masu bayani game da rayuwa da zamani da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Da haka malam ya ce imani sai an faɗe shi da baki, sai an aikata shi a aikace. Dan haka dan kawai ka faɗi kalmar shahada baka ayyukan imani da na musulunci da saura. Dan a aikace za ka yi ayyuka na imani ko kuma na musulunci, bakinka bai faɗi la ilaha illallah ba, da saura. Dan haka wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna zaune da daddare shi da Aisha suna hira, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kin ga Abu Ragal, wannan dan wuta ne. Aisha ta ce, ya manzon Allah, yana yin kaza a jahiliya, yana sadar da zumunci, yana kai wa alhazai abinci, yana kaza, yana kaza. Ma'aiki ya ce, ai tun da yake bai taɓa cewa ya Allah na tuba ka yafe mini ba, kuma gashi yana shirka, ma'ana bai tuba ba, duk wannan aikin da yake yi aikin banza ne, ba zai amfane shi ba a ranar alkiyama. Wani mutum ya zo ya ce, ya manzon Allah, mahaifina ya rasu a jahiliya, yana sadar da zumunci, yana kaza, yana kaza, yanzu wannan mahaifi nawa yana aljanna? Sai ma'aiki ya ce, da a ce babanka ya tabbatar da kalmar la ilaha illallah to da ya samu aljanna, amma tun da bai tabbatar ba, waɗannan abubuwa ba za su amfane shi ya samu aljanna ba. Waɗannan hadisai suna nan a cikin Sahihi Muslim, a muqaddima ta Sahihi Muslim, farko farko daga cikin Kitabul Iman. To don haka yana cikin aƙidar mu cewa imani sai an faɗe shi da baka, kuma sai an aikata shi da gaɓoɓi, domin akwai cikin ɓatattu Murji'a da Mu'tazila, su da suke cewa a'a, in ka faɗi imani da bakinka kawai ya isar. Wasu kuma suka ce in dai kai ayyukan imani kawai ya isar, ko baka furuci da ainihin bakinka ba. A ƙarƙashin haka zaka samu yan bid'a cikin yan Shi'a da wasu ɓatattu suna tabbatar da cewa Abu Talibin wai ya mutu musulmi ne. Dalili wai saboda waɗannan ayyuka na gargari da suka ga yana yi. Ai duk da waɗannan ayyuka na gargari da yake yi, bai taɓa buɗe baki ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ba a rayuwar shi. Ƙarshen rayuwar shi Annabi ya zo yana ɗora mishi wannan kalma kuma ya ƙi faɗe ta. Don haka yana cikin aƙidar mu ahli sunna cewa Abu Talibin, mahaifin Sayyidina Ali, wanda yake kawun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana cikin aƙidar mu cewa shi ɗan wuta ne. Idan baka yarda da cewa shi ɗan wuta ba ne, to baka zama ahli sunna ba. Dalili shine hadisi ya zo sahihi cikin Sahihi Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ya tambaye shi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu Abu Talib yana ina? Ma'aiki ya ce, dama na yi tsammanin ba wanda zai mun tambaya irin wannan sai kai. Ma'ana Abu Talibin ayyukan da ya rinka maka na taimakonka, na kare ka, ba su amfane shi? Ma'aiki ya ce a'a, Allah ya nuna min shi a tsakiyar wuta, Allah ya nemi shi azaba, Allah ya bani izinin in cece shi, in kamo hannun shi in aje shi a gefen wuta. Aka aje shi gefen wuta, sai aka sanya mishi silifas, takalma ƙananan haka a gefen wuta. Waɗannan takalma na wuta ne, su kaɗai ne azabar da ake mishi, amma saboda bala'in su kwakwalwar shi ta narke tana ta farfasa. To shine mafi sauƙin shan azaba na wuta. Abin da yasa ba za a cire shi daga wuta ba saboda bai faɗi la ilaha illallah ba. Amma kaga yayi ta ayyukan alheri, yayi ta taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da gina masallacinka da duk wani aikin alheri da zaka yi, asibiti ne, ruwan randa zaka zuba, tabarmi zaka siya, duk abin da zaka yi wa addinin musulunci, wallahi alazim kai ƙoƙarin ka ga imanin ka ya gyaru. In ba haka ba, duk waɗannan abubuwan ranar alkiyama sai Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai an tattaro maka, kana zazzara ido kana ga za su kai ka aljanna, sai a ce ai ba aqida ta gari, a watsar da ayyukan naka su bi iska, kai kuma a tunkuɗa ƙeyarka ka tafi wuta. Dan haka wallahi duk inda aqida take tafi komai muhimmanci, ka je ka tabbatar da taka ta gyaru. Duk wanda zai ruɗe ka, ka koyi larabci, ka koyi mai, duk wannan baki ɗaya yana biye da aƙida ne. Aƙida ita ce a gaba. Matukar baka da aƙida, to duk ilimin ka ba zai baiwa musulmi sha'awa ba. Allah ya shiryar da mu. To shine sai ainihin malam ya ci gaba da cewa wa annal imana qawlun wa amalun, imani faɗe ne da baka kuma aiki ne da gaɓoɓi. Yazidu, imani yana ƙaruwa saboda ƙaruwar ayyukan alheri. Idan kana yin ayyuka na alheri, to imaninka yana ainihin da fawa, yana da ƙarfi. In ka ƙara ɗaukakawa wajen ayyuka na alheri, imaninka zai ƙara ainihin yin sama. Mun fahimci wannan da kyau ko? Idan ka rage wajen yin ayyuka na alheri, sai imaninka ya ƙasa. To haka al'amarin yake. Don haka malam yake cewa yazidu wa yanqusu, imani ɗin nan yana raguwa, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Idan ainihin imaninka na da ƙarfi matuƙa, sai ainihin imaninka ya, ayyukanka na alheri suna da ƙarfi, sai imaninka ya sama. Ayyukanka na alheri suka yi ƙasa, sai imaninka shi ma sai ainihin yayi ƙasa. Sai malam ya ce wa nusallimu riwayati sahiha, mu ahli sunna muna sallama, muna miƙa ainihin arriwayati sahihata, riwayoyi ingantattu, Fi zalika an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, riwayoyin da suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to muna danganta su, muna yadda da su, waɗanda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wa nusallimu riwayat sahihata fi zalika an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama allati Rawaha thiqatu adlun an adlin hatta tantahi riwayatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace muna sallama wa riwayoyi ingantattu waɗanda suka zo game da cewa imani faɗe ne da baka, aiki ne da gaɓoɓi, yana ƙaruwa yana raguwa. Duk riwayoyin da suke ingantattu akan haka waɗanda suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, allati Rawaha thiqatu, riwayoyin da amintattu mutanen kirki suka ruwaito su, adlun adilai an adilin, adili ya ruwaito daga adili irin shi, hatta tantahiyar riwayatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har riwaya ta kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama, to mun yadda da waɗannan riwayoyi. Ma'ana duk wani hadisi da ya zo sahihi, mutumin kirki ya yi riwaya daga gurin mutumin kirki har aka kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen kirki ne a cikin wannan sarƙa ta riwaya kuma amintattu, to waɗannan riwayoyi mun yadda da su, ba ma tunkuɗa ko ɗaya daga cikinsu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To don haka a ƙarƙashin matsala ta aƙida jama'a, ra'ayi ba shi da mashiga, hankalinka kowane iri ne ba shi da mashiga. Shi yasa da a ce Allah Maɗaukakin sarki yana nufin mutane da su bauta wa Allah da hankalin da ke kansu, da sai Allah ya bar mutane da hankalin da ke kansu ya rinka kimsa musu ilhama, kyakkyawan tunani, su gaba da bautar Allah. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya san cewa hankalinka ɗin nan ba zai maka jagoranci zuwa ga gano Allah ba, don haka sai ainihin Allah ya aiko manzanni, kuma manzannin suka zo da littattafai. To don haka a cikin aƙidar mu ta Ahlus sunna, hankali ba shi da mashiga wajen tabbatar da wani abu na aƙida. Ba za ka ce ai a hankalce ma ya halatta ko ya kamata a ce sunan Allah kaza ba ko siffa Allah kaza, a'a, sai a ce ina nassi, nassi kuma sahihi. Idan babu nassi sahihi ba za a karɓa ba. Maganganu da muka yi kwanaki akan wasu siffofi da malaman ilmul kalam suke dangantawa ga Allah, siffa alwujudu wal qidamu wal baqa'u. Misali siffar ainihin alqadimu, sunan alqadim ya zo a cikin riwaya ta Ibnu Majah, amma riwaya ce munkara, bata inganta ba, dan haka bai halatta ka ce sunan Allah alqadimu ba. A ƙarƙashin haka kuma bai halatta ka siffanta Allah da ƙidamu ba. Duk baki ɗayan waɗannan ɓata ne, tarkace ne kuma hallaka ne. Wajibi ne in kana cikin masu siffanta Allah da alwujudu wal qidamu wal baqa'u, wajibi ne ka tuba don wannan aƙidar. Idan ka mutu akan ta bayan ka samu bayani, ba ka babu aljanna. Ya kamata ka fahimci wannan, saboda ka mutu kana cin zarafin Allah, dan ka mutu kana siffanta Allah da wasu siffofi waɗanda ba su halatta a siffanta shi da shi ba, kuma me da gangan, dan an yi maka bayani. Amma su waɗancan malamai da suka mutu ba su gano waɗannan al'amura ba, to yana cikin aƙidar mu ta salaf sai a ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, don su Allah bai sa wani ya faɗaka ya gane balle musu tambihi ba. Amma kai yanzu an zo an faɗa maka da harshen ka, ba ka da nassi na Qur'ani ko hadisi sahihi wanda ya siffanta Allah da waɗannan siffofi. To Allah ba kamar ni ba ne ko kamar ka, wanda yake idan ka gan shi da wata siffa zaka iya sa mai suna saboda wannan siffa. A'a, sai sunan da ya kiraye kanshi. Ai ko ya karanta a farko farkon tauhidi, littafin muqarrar tauhid wal fiqh wat tajwid, ko aka ce yana daga cikin tauhidul asma'i was sifat, kada ka siffanta Allah da wata siffa sai wadda Allah ya siffanta kanshi a cikin alqur'ani ko ma'aiki a cikin hadisai sahihai, ko ba haka ba ne? To dan menene za a zo ana saba wannan karatun? Kuna karantar da muqarrar tauhid kuma kuna karantar da Hayatul Islam, ma'ana sai kun karantar da mai kyau, sai kuma sai ku kawo guba sai ku zuba, kuma guban nan duk sai ta lalata wancan mai kyau. Allah ya kiyaye. To a nan malam ya faɗi kaɗan daga cikin ainihin wato sharuɗa na riwayar hadisi sahihi, tare da cewa ainihin wannan matsala ce ta mustalahil hadis, amma dole za a ɗan tattauna ta kaɗan saboda muhimmancinta. Hadisi na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasu kashi biyu, akwai wanda ya inganta, akwai wanda bai inganta ba. To a yanzu ana magana wanda ya inganta din ne. To hadisin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kuma ya kasu kashi huɗu. Akwai hadisi as-sahih, ma'ana sahihul li zatihi, shi da kanshi kadai ya isa ingantar da kanshi ba sai wani hadisi ko wata hanya ta agaza mishi ba. Akwai kuma wanda yake ainihin wato hadisi wanda yake sahihun li ghairihi, ma'ana Ba zai iya zama ingantacce ba sai in an samu wani hadisin ya karfafe shi, sannan zai ɗauki sunan sahihun li zatihi. In ba haka ba, shi ga kanshi bai kai matsayin sahih ba, sai ya tsaya a matsayin hasan. To kaji kashi na biyu kenan zuwa na uku: sahihun li zatihi, sai sahihun li ghairihi, sai kuma hasan li zatihi, sai na ƙarshen su wanda yake shine na huɗu, hasanun li ghairihi. Hasanun li ghairihi shi kuma asalin shi da'ifun ne li zatihi, shi kadai in an bar hanyar shi shi kadai mai rauni ce hanyar, amma in aka tattaro ta aka hada ta da ainihin wasu hanyoyi waɗanda babu maƙaryaci ko wanda ake tuhuma ko makamancin haka wanda ya siffanta da wata siffa ta fasikanci, in aka haɗa waɗannan hanyoyi sai a ce ya zama hasanun li ghairihi, hasanun li ghairihi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To waɗannan su ne ainihin hadisi kashi guda huɗu, nau'in da ake cewa sahihi kenan. To aka ce maka hadisi sahihi ya kasu kashi nawa, sai ka ce ya kasu kashi huɗu. Akwai sahihun li zatihi, akwai sahihun li ghairihi, akwai hasanun li zatihi, akwai hasanun li ghairihi. To kafin nan tukuna, menene ma shi ainihin wato asalin hadisi din wanda yake sahihun li zatihi din? To hadisi sahihi li zatihi shine hadisin da aka samu isnadin shi ya sadu da juna, ma'ana wannan da ya ce haddasana fulanin ɗin nan ya tabbata ya ji wannan hadisi ya karɓe shi a hannun wannan malami, kuma wajibi ne shi wannan ɗin nan ya kasance adali, wato mutumin kirki, sannan dole ne ya zama yana da cikakkiyar hadda, sannan kuma ya zama wurin wanda ya karɓo hadisin shi ma irin shi ne, amintaccen mutumi, mutumin kirki mai cikakkiyar hadda, ya karɓo daga amintaccen mutumi, mutumin kirki mai cikakkiyar hadda. Haka isnadin zai doge har zuwa kan sahabi, har kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shara'i uku kenan. Shara'i na huɗu, kada a samu shuzuzi a cikin shi, ma'ana kada wannan hadisi a cikin matanin shi ko a cikin isnadin shi ka a samu wani abu da ya saba wa sauran riwayoyi waɗanda suka inganta, sannan kuma kar a zo a samu wata illa wadda za ta soki mutuncin ingancin wannan hadisin. Duk hadisin da ya cika waɗannan sharuɗan guda biyar shi ake kira sahihun li zatihi. To waɗannan sharuɗa, da farko na ɗaya, ittisalus sanad. Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi idan ya zo ya ce akhbarana Malikun, Maliku idan ya ce akhbarana Nafi'un, Nafi'u ya ce akhbarana Ibn Umara, Ibn Umar ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai an dawo an binciki Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi ɗin nan da ya ce wannan hadisi Maliku ya bashi, shin da gaske ne sun sadu da Maliku kuma Maliku ya bashi hadisi? Eh, ya tabbata haka. To shi Maliku shi ma tsakanin shi da malamin shi shine Nafi'u, shi ma a tabbatar da haka. Tsakanin malamin shi Nafi'u da kuma shi malamin shi Ibnu Umar kenan, ma'ana a tabbatar da haka. Ibnu Umar tsakanin shi da Annabi a tabbatar da haka. Wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan. Ya za ka iya tabbatar da haka? Shine ta hanyar binciken littattafan da suka yi magana akan tarihin malaman hadisi da kuma littattafan da suka yi magana ainihin akan sahabbai: Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, Usdul Ghaba, Al-Isti'ab ila Ma'rifat al-Ashab, sannan littafin Siyaru A'lamin Nubala, sannan ka zo ka ɗauki littafin Tahzibut Tahzib, sannan littafin Tazhibut Tazhib, Tazhibut Tahzib, sannan Khulasatut Tahzib, sannan ka zo ga littattafai da aka rubuta waɗanda suke magana akan mazajen hadisi, mutane masu rauni: Mizanul I'tidal ta al-Imam Az-Zahabi, Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibn Adiy al-Jurjani, Ad-Du'afa wal Matrukin na al-Imam Suyuti, Ad-Du'afa al-Kabir na Imam Ad-Daraqutni, Ad-Du'afa al-Kabir na al-Imam Al-Bukhari. Duk waɗannan littattafai su ne suke bayanin mazajen hadisai ɗin nan. Wajibi sai ka binciki wannan. Idan baka iya waɗannan abubuwa ba, wallahi ka sheƙa da gudu makaranta kuma ka daina karantar da hadisi. In ko za ka karantar da hadisi a baka cika wannan sharaɗin ba, to sai dai ka zama mutafaffilun alal muhaddisina. In malaman hadisi sun inganta, to kai ma ka bi ta tasu. To amma ai su ma suna saɓani. Tirmidhi zai iya cewa hadisi sahihi ne, sai ka zo ka samu Ahmad Muhammad Shakir ya ce hadisin ba sahihi ba ne, da'ifi ne. To kuma ya za ka yi a nan? Ashe wannan sana'a ta karantar da hadisi sai ka aje ta, ka je kana kasa yalo da attarugu a kasuwa, kana zuwa kana koyo karatun mustalahi da karatun ainihin hadisi. In ba haka ba, za a waye gari ranar alkiyama kana cikin wuta dan kana karantar da ƙarya. To wajibi sai an samu ittisalus sanad, sa'annan sai an samu adalatul ruwati, masu riwayar. Abdullahi bin Yusuf at-Tunisi ɗin nan misali ya zama adili ne, Maliku haka, Nafi'u haka. To Ibnu Umar, as-sahaba kulluhum udul, dukkan sahabbai adilai ne, ba a bincike game da su. Sahabbai dukkan su mutanen kirki ne, Allah ya yarda da su, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun ya yarda da su, dukkan musulmi baki ɗaya waɗanda suka cancanci sunan musulunci sun yarda da sahabbai.
Mun fahimci wannan ko? Sa'annan sai a samu tamamu dabti, cikakkiyar hadda. Sai wannan malami ya zama yana da cikakkiyar hadda 100%, kamar Imamu Malik. Imamu Malik a rana ɗaya yana karatun hadisi guda bakwai kullum a wurin malamai guda bakwai mabambanta, kuma a lokaci ɗaya, kuma so ɗaya za a biya mai karatun, kuma ba a littafi ba, da ka kuma kwakwalwar shi ta haddace, kuma tarihi ya nuna ba a taɓa biya mai ya dawo zai gaya wa malamin ya kuskure ba. Guda bakwai waɗannan fuqaha as-saba za su sashi a tsakiya a masallacin Annabi, ya kewaya wurin wannan, wannan ya ce haddathana Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya biyo wannan kuma ya biya mai, wannan ya biya mai, su bakwai. Sai Imam Malik kuma ya koma yana sake maimaita musu abin da suka biya mishi, ko harafi Imam Malik bai kuskure ba. Ina ku Malikiya da kuke kyama hadisi? Maliku muhaddisi ne. Ku ba kwa ƙauna hadisi gaba ɗaya. Wai har an waye gari wai in kace Annabi ya ce, sai ya ce ice ko daga Muciya kake. Alhamdulillahi rabbil alamin, mutanen Muciya mun samu tambari mai kyau. Ice ko daga Muciya kake, ma'ana ku sai dai kila wa kala. Wai kana cewa to akwai hadisi, sai a ce to kai ma daga Muciya kake, sai ka ce eh. To dan haka nan gaban Muciya ba a rinka hijira na dawo ta kenan ko? A to in ba haka ba, dan me zaka yi wa kanka jafa'i? Wane ya ce a ce a kawo mana daga Annabi, sai ka ce a daga Muciya kake, ma'ana ƴan Muciya ne kawai suke cewa Annabi ya ce. Ku ba ku son ku ji an ce Annabi ya ce, ku addinin su Aristo kuke bi, addinin maguzanci. Allah ya kiyaye. To sai an samu tamamu dab. To daga nan ne ake samun hadisi ya zama hasanu. Idan aka samu tamu dab, to sai hadisin ya zama sahihun li ghairihi, ay li zatihi. Amma aka samu khafifu dab, wanda haddashi bata cika 100% ba, kamar haddashi ta tsaya 60% ko 70%, sai a ce hadisin ya zama hasan. To sa'an nan adamu shuzuz, ka a samu akwai shuzuzi a cikin isnadin wannan ainihin hadisi ko a cikin matanin shi. Ma'ana kada ya zama dukkan ɗalibai sun zo sun ruwaito cewa ga abin da malamin su ya karantar da su, sai a samu ɗalibi ɗaya shi kuma mutumin kirki ne, mai hadda ne, amma kuma duk da haka riwaya shi ta saba wa sauran ɗalibai, to sai a ce wannan ainihin riwaya tashi akwai shuzuzi a cikinta. Kamar riwayoyin da aka samo daga Jabir game da sallar kusufi, gaba ɗaya suna cewa Annabi ya yi raka'a biyu ruku'u huɗu. Wata riwaya sai ta zo ta ce raka'a biyu ruku'u takwas, kuma so ɗaya Annabi ya wannan sallah, kuma duk ɗaliban Jabir sun haɗu akan cewa raka'a biyu ruku'u huɗu. To duk wanda yake raka'a biyu ruku'u shida daga Jabir, sai a ce yayi kuskure, dan haka riwayar shi ta zama akwai shuzuzi a cikinta. Mun fahimci wannan ko? To sharadi na biyar kuma kar ya zama akwai illa a ciki. In aka samu illa a cikin wannan ainihin isnadi ko a cikin wannan hadisi, to sai a ce wannan ainihin hadisi ya mutu. To ilimin gano illa ana samun shi ta hanya biyu ne, dan ya fi kowane ilimi wahala a cikin ilimin isnadi. Na farko, biyayya ga Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya maka baiwa, sai ya zama kwakwalwarka tana iya gano illa, kamar yadda Allah ya yi wa al-Imam Ali ibn al-Madini wannan baiwar. Allah ya gadar da wannan baiwa ta tashi a jikin al-Imam al-Bukhari. Mun gane ko? Ana karanto hadisi idan da illa a jiki, illa din a ɓoye take, amma sai kai ka ga yanzu nan kayi saurin cafko wannan illa, ka ce ai akwai illa a cikin wannan hadisin. Mecece illa? Sai ka ce wannan babu yadda za a yi Annabi ya ce la salata li jaril masjidi illa fil masjidi. Annabi babu yadda zai faɗi wannan magana. Dan me? Don wannan duk wanda ya san matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da fasahar shi da balagar shi da yadda Annabi ya kai matuƙa wajen kawo sauƙi cikin addinin Musulunci, ba zai taɓa cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjidi ba. To wannan a cikin matani kenan. Cikin isnadin hadisin shi wannan din ma akwai illoli birjik. To kaji waɗannan su ne sharuɗa biyar. Idan hadisi ya cika su, to za a ce ya zama sahihi li zatihi. Idan an samu khafifu dabt, za a ce ya zama ainihin hasanun li ghairihi, sai a ce ya zama hasanun li zatihi. In aka sake samun ƙasa da haka, sai a sake cewa ya zama hasanun bil majmu'i, idan an zo an tattaro waɗannan riwayoyi waɗanda suke ba'ifai ne, amma ba'ifancinsu babu maƙaryaci ciki, babu fasiki ciki. To a taƙaice kenan, wannan bayanin mai yiwa ba zai iya gamsashe ka ba, dan nan ba ajin mustalahi ba ne. Sai ka je ka shiga ajin da ake karantar da mustalahil hadis, to sai ka ga ka fahimci wannan ilimi ka nakalce shi. Idan ba haka ba, za ka zo kana alfahari cewa ka san hadisi, ashe baka san komai ba sai tatsuniya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To wannan duk mun yi ne don mu tabbatar da maganar da malam ya ce duk riwayar da ta zo daga adili mutumin kirki, ya karɓo daga adili mutumin kirki har zuwa kan Annabi, mun yarda da ita. To wannan shine cikin aqidar mu. Sauran bayanai kuma sai mun zo karatu na gaba, za a sake tattauna irin wannan mas'ala. Akwai wata gaba da malam zai shigo da magana shigen wannan. To amma a yanzu sai malam ya ce wa nudinu bi hubbi salafi, mune wa Allah addini Da ƙaunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai inda kalmar salaf za ta zo a cikin istilahi na shari'a da ma'ana ainihin sahabbai su kadai, akwai inda za ta zo da ma'ana Annabi da sahabbai, akwai inda za ta zo da ma'anar Annabi da sahabbai da tabi'ai, akwai inda za ta zo da ma'anar Annabi da sahabbai da tabi'ai da manyan malamai waɗanda suka gabata kamar su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, Abdullahi bin Mubarak, Layth bin Sa'ad da Abdurrahman al-Auza'i da makamantansu. To amma a nan kalmar salaf ta zo da ma'anar sahabbai ne kadai. Mun fahimta? Shi yasa na gaggaya mana ko ina da inda take zuwa. To ba za ka iya bambancewa ba sai in ka saba da karatun aqidar salaf, ka san kalmar salaf in ta zo wuri kaza to ga abin da take nufi. To a nan ta zo da ma'anar sahabbai ne kawai. Don haka malam ya ce wa nudinu bi hubbi salafi, mune wa Allah addini da ƙaunar sahabbai. Ƙaunar sahabbai addini ne, to mune wa Allah addini ta hanyar ƙaunar sahabbai ɗin nan. Mun fahimci wannan ko? Alladhina ikhtarahumullahu azza wa jalla bi suhbati nabiyhi, sahabbai ɗin nan waɗanda Allah ya zaɓe su, Allah mai buwa da ɗaukaka ya zaɓe su don su zama su ne abokai na annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutan gidan shi. Wa nusni alaihim, muna yaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama bima asnallahu bihi alaihim, da duk abin da Allah ya yabe su. Mu ba ma zagin sahabbai, sannan kuma ba ma ɗaukaka sahabbai darajar su ta wuce inda Allah ya tsaye da su. ‘Yan Shi'a su ne suke zagin sahabbai, Khawarijawa su ma suna zagin sahabbai, wasu daga cikinsu ma har suna kai ga kafirtar da sahabbai ɗin, su ‘yan Shi'a da su Khawarijawa. ‘Yan bid'a kuma daga cikin Ahlus Sunna suna ɗaukan sahabbai su kuma su kai su martabar Annabi ko martabar Allah. Shi yasa zaka ga cewa suka ɗibi waɗannan ainihin ƙarirai suka danganta ga Annabi, suke cewa wai Annabi ya ce ashabi kan nujumi, sahabbai na kamar taurari ne, man iqtadaytum qad ihtadaytum, ma'ana duk wanda wai aka bi cikin su to an shiryu. To wannan yan bid'a kenan cikin yan Ahlus Sunna, da waɗancan yan Shi'a da waɗannan yan bid'a Ahlus Sunna duk ba aqidan mu ɗaya da su ba. Amma mu aqidan mu shine sahabbai ɗin nan mutane ne kamar kowane mutum, amma darajar su ta fi kowane mutum kuma saboda sun samu albarkatuwar musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama da bin addinin shi sau da kafa har suka mutu. Suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. To mu ba ma zagin su in sun yi kuskure. Idan ainihin sun yi kuskure sai mu ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara musu yarda, amma ba za mu ɗauki kuskuren su ba. Kun ji inda muka saba wa 'yan Shi'a, mu ba ma zagin sahabbai. Inda muka saba wa waɗancan 'yan bid'a kuma cikin 'yan sunna su ne wajen ɗaukaka darajar sahabbai ɗin fiye da darajar da Allah ya ba su. To mu ba mu ɗauki wannan ba. Mu mun aje sahabbai a matsayin su ma mabiya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka in sun zo da abin da yake daidai a ɗauka, in sun zo da abin da yake kuskure sai a ce Allah ya fi musu, amma ba za a ɗauka ba. Kun ji aqidan mu kenan game da sahabbai. Don haka malam yake cewa muna yaban su da duk abin da Allah madaukakin sarki ya yabe su. To Allah bai zagi sahabbai ba, don haka mu ma ba za mu zage su ba. Amma Allah bai ɗaukaka darajar su kuma sun kai matsayin annabawa ko alloli ba, mu ma ba za mu ɗaukaka darajar su akan haka ba. Wa natawallahum ajma'ina, kuma mu muna ƙaunar sahabban Annabi gaba ɗayan su. Yan Shi'a sun ware Aliyu da Abu Zarrin da Miqdad, suka ce waɗannan ne kaɗai suke so da kuma wasu 'yan tsiraru, amma mu dukkan sahabban Annabi muna ƙaunar su baki ɗaya. Ya jama'a, ku yi adalci, ku ji tsoron Allah. Aƙidar mu ce muke karantawa da kanmu, ba ma tsoron kowa muke bayyana aƙidar mu a ƙasar nan. Muna ɗauka a kaset. Duk wanda ka je baka labari ai aƙidar suwa na kaza, abin da za ka yi mai tambaya sai ka ce kawo min kaset. Idan ba kaset to ƙarya ne, don babu wanda zai ce mun zauna mun yi karatu ba mu ɗauka a kaset ba, ƙarya ike yi. Don haka duk karatun da muke to akwai kaset. To in ya zo ya ce maka ai sun ce kaza, sai ka ce kawo kaset. Babu kaset, eh to ba mu yadda da magana ka ba, ka shigo cikin in ja'akum fasiqun. Ko kuma ka taso shi gaba, ka zo da shi gaba na mana, ka taso shi gaba, ya ce ka ce kaza, haka ne, in na faɗa zan ce na faɗa, an ban faɗa ba zan ce a'a ban faɗa ba. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? Saboda haka kun ji aqidar mu. Duk wanda ya je ce maka ai waɗannan suna zagin sahabbai, sai ka ce a ƙarya ne, suna da ƙasar su suna ƙaunar sahabbai, ƴan Shi'a ne ke zagin sahabbai. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To abin da yasa na ce waɗancan jahilan Ahlus Sunna, saboda an samu wasu ne da ke cewa wai su Ahlus Sunna ne, amma sai su zo suna daidaita sahabbai ɗin da Annabi. In aka tambaye su dalili sai su ce wai Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina, ku bi sunnata, ku bi sunnan halifofi na shiryayyu.
Tabbas annabi ya faɗa haka cikin hadisi sahihi da al-Imam Abu Dauda da sauran malamai suka ruwaito. Amma shin kana tsammanin wai sahabbai din suna da wata sunna sabanin ta annabi ne? Idan ka faɗa haka baka musu jafa'i ba. Ma'ana ijtihadin da sahabbai suka yi wanda bai saba wa sunna annabi ba, to wannan shine annabi ya umarce mu da mu bi. Kamar me? Kamar tattara alqur'ani. Tattara alqur'ani sunna ce wadda sahabbai suka yi ta, annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba. To ba za a ce tunda annabi bai ba wannan abu ya zama bid'a. Domin al-imam Shatibi cikin littafin shi al-I'tisam ya ce da a ce sahabbai ma ba su hada alqur'ani a yadda yake ba, da sun yi wa Allah laifi gaba ɗayan su. To ashe kaga wannan sunna ce wadda take tasu, to amma wajibi a bi su akanta. To amma wani sahabin annabi ya ba da fatawa kaza, annabi kuma ya ba da fatawa, fatawar wancan sahabi ta saba wa ta annabi, bai halatta maka ka ɗauki maganar wancan sahabi ba. In ka ɗauki maganar wancan sahabi, shi da shi gare shi ya yi ijtihadi, sai a ce ya kuskure, fa radiyallahu anhu. Amma kai da al'amari ya bayyana gare ka ga maganar annabi ka watsar, ka je ka ɗauki ta wancan sahabi, ka hallaka. Shi ma sahabin ba ruwan shi da kai, dan shi ma abin da ya kai shi ga faɗar tashi maganar shine ko dai bai san annabi ya faɗi waccan ba, ko yana wurin kasuwanci, ko kuma lokacin bai musulunta ba, ko kuma ya zama ya sani amma yana ganin an shiga wani hali da yake ga za a iya kawo wannan fatawa dan a yi gyara ba dan a soke ta annabi ba. To in ka fahimci wannan da kyau sai ka gane ya kai Ahlus sunna, bai halatta wani ya ruɗe ka da cewa ai mu ba ma zagin sahabbai, saboda haka duk abin da ya zo daga sahabbai muna karɓe. A'a, wannan zai maka shedanci ne. Sahabbai mu ma ba ma zagin su, amma ka ji matsayin su a gurin mu. Mun fahimci wannan ko? Don haka malam yake cewa wa natawallahum ajma'ina, muna ƙaunar su gaba ɗayan su. Wa naqulu, kuma muna cewa innal Imam al-fadila ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Abubakar as-Siddiq ridwanullahi alaihi. Yana cikin aqidar mu muna cewa shugaban da yafi kowa falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine Abubakar Siddiq, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Mun fahimci wannan da kyau ko? Anan ma aqidar mu ta saba wa ta yan shi'a. Yan shi'a din kowanne fannoni nasu. Mu cikin aqidar mu bayan annabi Abubakar shine khalifa, amma yan shi'a da khalifancin Abubakar da na Umar da na Usman gaba ɗaya sun rushe shi. Khomeini a cikin littafin shi Tahrirul Wasila ya ce waɗannan shekarun bayan mutuwa annabi haka suka zauna shiru ba halifanci a duniya har sai ran da Aliyu ya ɗauka. Duk halifancin su Abubakar da Umar ɗin nan da Sayyidina Usman, Khomeini ya share shi. Yana nan cikin littafin Tahrirul Wasila. Sai ka je kai karatu kai dan shi'a. In ba haka ba, da yan shi'a da yan ɗariƙa da yan bid'an cikin yan izala, wallahi tallahi kun shiga uku tunda ana karatun aqida Ahlus sunna. Saboda kullum sai kun ji abin da ba kwa so, kuma ba za a daina faɗi ba insha Allah. To dan haka ku je ku yi karatu, amma sai a magana a faɗi dalili a littafi, sai ka zo kai zaka kawo dalili da wayau da siyasa da falsafa da mantiki. Waye bai iya wannan? Ba karatu ba ne, kowa ya iya. Amma karatu yana littafin, kai magana dalili na shari'a zai ka ce kaza. Saboda haka ku daina janye hankalin mutane. Aqida dai ta salaf sai an zauna an bayyana ta insha Allah. Dan haka yana cikin aqidar mu Abubakar shine khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa anna Allah a'azza bihi dina, Allah ya taimaki ya ɗaukaka wannan addini ta hannun Abubakar Siddiq, wa azharahu alal murtaddina, Allah ya baiwa Abubakar rinjaye akan waɗanda suka yi ridda. Kun san bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wasu suka yi ridda, suka ce to ma dai tunda har ya zama manzon da ya kawo addinin ya mutu, to wannan ya nuna addinin ba gaskiya ba ne kenan. Saboda haka sai suka yi ridda. Abubakar ya yaƙe su, Allah ya ɗora shi akan su. Wasu kuma suka ce tunda har ya zama ma manzon ya mutu, to wannan yana nufin addinin ya ƙare kenan, lokacin da Allah yake son addinin ya ƙare. Dan haka su kuma sai suka yi ridda su ma, ma'ana wai an gama yin addinin tunda manzon ya mutu. To sayyidina Abubakar ya yaƙi waɗannan mutane kuma Allah ya ɗora shi akan su. Wa qaddamahu almuslimuna lil imama, kuma mun yadda cewa musulmi sun gabatar da sayyidina Abubakar wajen ainihin shugabanci, kama qaddamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lis salati, kamar yadda manzon Allah ya gabatar da manzon Allah wajen limancin sallah. To dukkan Abubakar, kamar yadda musulmi suka gabatar da Abubakar cewa shine khalifa bayan annabi, to ai haka annabi din ya gabatar da Abubakar tun yana da rai a wajen sallah, ishara ga cewa limamin sallah shine limamin halifanci na siyasar rayuwar musulunci. Shi yasa duk wanda ya raba sallah da siyasar addini ya hallaka. Shugaba ɗin nan da ke tsayawa ya yi hutuba, ya yi limanci na sallah, to shi ne ya cancanta kuma ya zama ainihin in yanki ne shi ne ya cancanta ya zama dagaci, shi ya cancanta ya zama sarki, shi ya cancanta ya zama gwamna, shi ya cancanta ya zama shugaban ƙasa. Amma bid'a ne Da aka raba liman daban, sarki daban, liman daban, mai anguwa daban, liman daban, gwamna daban, liman daban, khalifa daban. Wannan bid'a ce wadda yake ba a ji ta a tarihin musulunci ba kwata-kwata. Dan Fodiyo ma gaba ɗaya ya wargaza wannan bid'ar, saboda duk inda ka gani a cikin daular Usmaniyya, sarki shine liman, sarki shine alkali, sarki shine sarki. To raba waɗannan al'amura ɗin, ko kai ta'awili ka ce aiki ne wa sarki yawa, ƙarya kake yi. Aiki bai manzon Allah ba zai sarki yawa. Manzon Allah shine shugaba, manzon Allah shine alƙali, manzon Allah shine liman, shine komai. To duk wanda ya raba sarkin malamai daban, sarkin ƙungiya daban, to shi ma ya shigo cikin wannan bid'ar. A musulunci babu wannan, babu wannan shine sarkin malamai, wannan sarkin ƙungiya, wannan sarkin kaza. A'a, sai a ce musulmi shugaban su guda ɗaya ne, shine malamin malamai, shine shugaban sarakuna, shine komai da komai, sai dai a samu mashawarta. Ka'idan musulunci kenan. In aka kauce daga wannan, to kuma kun zama bid'a, kun gusar da sunna. Allah ya kiyaye. Ku karanta littafin bayanin wujubul hijrati alal ibad. Karatu fa za ku tashi ku yi fa. Naɗin nan duk sai an sauke shi fa. Ka je ka durƙusa gaban waɗanda suka karatu su biya maka, in ba haka ba za ka yi ta kwakyara. Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa wasan mauhu bi ajma'ihim khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma su gaba ɗayansu sahabbai sun kirayi Abubakar cewa halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Thumma Umar ibn al-Khattabi, sa'an nan sai kuma Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda. Bayan Abubakar sai Umar cikin aqidan mu kenan. Thumma Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, sannan sai Usman dan Affan bayan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Sa'annan sai malam ya ce wa annal ladina qataluhu, haƙiƙa waɗanda suka kama Sayyidina Usman suka kashe shi, qataluhu zulman, sun kashe shi da zalunci, wa udwanan, kuma sun kashe shi da ta'addanci. Aqidar mu kenan. Ɗan Shi'a da Khawarija suka ce waɗanda suka kashe Usman sun yi daidai, mu kuma ahli sunna muka ce waɗanda suka kashe Usman ko su wane ne su, sun yi zalunci kuma sun yi ta'addanci. Aqidar mu ta saba wata Shi'a, har kiyama ta tashi ba za ta haɗu ba. Thumma Ali ibn Abi Talib, sannan sai Ali dan Abi Talib bayan Usman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara wa Sayyidina Ali yarda. Fa haula'il a'immatu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan su ne shugabanni na gaskiya bayan manzon Allah.